Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazaoua TV Channel. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba gabatar muku da shirin ra'ayin matasa kowane mako, shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Shirin ra'ayin matasa wanda za mu yi a wannan mako shine wanda ana abin da shafi takardu na 'yan ƙasar mu Nijar. Sai ga cikin kashi 90 ba mai kashi 100, cikin kashi 100 kashi 90 ba mai takardu, kuma muna wasa da takardu. Sai ga wani ma a Nijar ma yake baya iya yin takarda in ba zai fita wata ƙasa. Wani ma sai ya fito ma bai wata shi yar carte d'identité wacce ake ce ma ita ce carte, ita ɗaya zai zakwa ita kuma da ya zaka ya yarda ta ba ruwan shi da ita. To shine abin da ya kamata a ce maimakon kakin mu ta ƙasar wasu nema, ya kamata a ce mun cika takardun mu tsaf, wanda ko akwai hatsari wanda mutum ma ya ka iya ta shi samu wani matsala wanda ba za a kasa gane ko ɗan wani ƙasa ne. Kenan ya dace a ce in za mu ta ƙasar wasu nema, ya kamata a ce mun yi takardun mu mun fito, wanda ko da wani abu ya same mu za a gane mu na 'yan ina ne. Insha Allah haka ne, shi ne zan tattauna a wannan mako insha Allah. Sai kuma muke ta ikirarin muke cewa wai muna kishin ƙasar mu, muna kishin ƙasar mu Nijar. Ne kasance kuma mu kamar rago baya ba mu amfani da yin takardu a ƙasar mu, wannan kenan ba kishin ƙasa ba ne. Wanda idan kuka yi la'akari ko wasu wanda ke zuwa daga cikin Côte d'Ivoire ma sai an musu takardu wasu cikin awowi sun ƙara aiki. Wannan kenan duk bare ne. Kamata ne kakin ka bar ƙasar ka ya kamata a ce ka yi takardun ka kamila, ka yi su tsaf, ba wai ka sai ka zo ka koma wani sha. Wani ma bai san ma a kira shi ɗan Nijar ne saboda baya takardun Nijar. Dan Allah haka mu gyara shi ne zan tattauna dangance da wannan mako insha Allah, ra'ayin matasan namu wannan lokaci mu tare cikin shirin ra'ayin matasa. To malamin namu, sai ka gabatar da kanka, ko da yake dai in ce Malam Rabi'u ɗan da yake da kowa ya riga san ka ba fuska ba ce, sai ka gabatar da kanka ga masu kallo da saurare kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Rabi'u Yahya.
Masha Allah. To Malam Rabi'u Yahya, yau tattauna tamu da za mu yi a wannan mako ita ce ta dangance da takardu na 'yan Nijar. Sai ka ga 'yan Nijar mafi yawa, aksarin 'yan Nijar suna ƙasashen nema amma ba sa da takardu. Wani idan ka tare shi, ka tsare shi, ka ce shi kawo maka takarda, bai da takarda ko ta tafiya ma to lafiya ne ba shi da. Kuma shi ya fito ƙasar nema. Kuma ga hatsari suna faruwa, wani ma iya fita akan kama shi ma ba a san inda yake ba, kuma inda aka kama shi ba a sanin ko da wace ƙasa ne, in ba shi ya yi shi ɗan ƙasa kaza ba ne. To ai akwai wani yanayi da zaka faɗa wanda kai baka kai cikin kanka wanda ba za ka iya magana ba ma. To kuma kai ba san kai ɗan ina ba ne. Shi ne ya dace a ce mutum kafin ya fito. To wasu ma akan same su a Nijar ma, wasu ba sa yin takardu, su a ƙasar su yake. Kuma suna kiransu suna kishin ƙasa. Wannan kuma kenan kaga ba kishi ba ne. To shine za mu tattauna wannan, menene zaka ce ko kuma wani tsokaci ne gare ka dangance da irin wannan abubuwa?
Bismillahir rahmanir rahim. To irin wanga abubuwa na iya cewa Sha'ibu ba wai Afirka ba, na iya cewa duk duniya ko da Afirka babu wanda ya kai ɗan Nijar sakaki wajen takarda.
Wannan haka yake.
Kuma ba wai talakan Nijar ke da sakaki ba, kamar illa mutanen da aka ɗora jagorantar mu su aka sa su ba mu takardan ga mun je nema. Amma kan mu fara shirin namu gadan-gadan, saboda mutane ba su cika tsayawa ba har ƙarshen shirin namu. Amma muna roƙon ku da Allah ku nan ga taimaka kuna kai ƙarshe, saboda saƙon ya isa kan ku, ku yi waɗi Allah ku yi aiki da shi.
Gaskiya ne.
Muna roƙon ku matasa, dukkanin wanda ya je takarda yin takarda, kada a tambaye shi a ce menene sana'a shi, ya ce baya da sana'a.
Gaskiya ne.
Saboda wannan takardu suna ɓata ma ɗiyanka aiki ko ku neman wani abu sun samu ko sun samu sai sun cuya.
Gaskiya ne.
Dan duk wanda ya ce baya da sana'a ana aza shi manomi, kuma al'adar mu ta Nijar zan cewa ko Afirka an raina manomi, an raina makiyayi, kenan su dai an ɗauke su kaman ƙauyawa ne, kuma su ne cibiyar ƙasa, su ne duk ƙasar da ta ci gaba, ta ci gaba ne noma da kiwo. Ko Amerika da noma ne suka ci gaba.
Gaskiya ne.
Da kiwo ne aka ci gaba, ko ba gane ba. Amma mun kasancewa Afirka an raina su.
Gaskiya.
Yanzu da ka ce ka je irin neman takarti da sauran takardu, za a tambaye ka me sana'a ka.
Gaskiya ne.
Sai ka ji mutum ya ce ban da sana'a. To kada kuskura ka ce baka da sana'a.
Gaskiya.
Kuma kai wanda aka aza ofis ɗin da ɗan wannan bawan Allah ya je na ƙasar ka neman takarda, in ka gan shi bawan Allah bai waye ba ko ba ƙauye ne, ka taimaka ka sa mishi saye da sayarwa. Kai ma ka yi dan Allah, ka yi jihadi, saboda ka san me matsalar ta.
Gaskiya.
Kuma ina roƙon ku da Allah matasa, ko ina ka je takarda a cikin Nijar aka ce maka meye sana'a ka, kada ka saki ka ce baka da sana'a, ka ce kana sana'a saye da sayarwa, saboda za a sa maka manomi. Manomi a wulakance yake ƙasashen mu na Nijar.
Gaskiya.
Bari in gaya maka gaskiya, saboda ɗiyanka in suka taso suna neman wata takarda wadda take da Fa'ida a gare su, za a taimaka musu wajen abubuwa. To ku kawo takardun mahaifanku da kai an duba mahaifanka an ga noma ne aka same kai, an duba noma ne. To wa'annan mutane, wannan yara na kan samu wani biyan buƙata, sai dai yanda Allah ya ko sun samu za su ci wuya, sai sun ba da cin hanci.
Ƙwarai ko.
To shi ne ke ba matasan mu shawara, da Allah da Annabi, duk wanda ya kasance ya je yin takarda a Nijar, aka ce me sana'a ka, dan Allah da Annabi ka bar cewa baka da sana'a. Kai gani kake in ka ce baka da sana'a, ai ka kai ma gwamnati kuka. Wannan ko sauraron ka baya.
Gaskiya ne.
Kuma menene ke jawo matsalolin mu 'yan Nijar? Za ka gani rashin yawo da takardu, sai ka ji mutum na maka ihun tun daga cikin wanda ke cikin Nijar har wajen Nijar, wai shi ihun shi kishin ƙasa, kishin ƙasa. A matsayin ka na farar hula takarda, wallahi in ka kai lokacin da kake da takardu, shi mun shekara 16, 17, baka da takarda a aljihunka, kada ka buga gaba kai kana kishin ƙasar ka. Ƙarya kake yi, sai dai mu ce kai munafiki ne a ƙasar ka.
Gaskiya ne.
Ka iya cewa manyan ka ne ba su maka adalci ba wajen zuwa. Haka ne, za ka ga yanzu kasancewa mu a wajen mu ko irin ambassade ka je Algeria, Libya, irin Nigeria, Cote d'Ivoire da cikin Nijar kin gaba ɗaya, za ka ga ka je neman takarda da an ganka ba misali shi dai wanga duba dai kaman ba ƙauye ne, sai ka ga yana mishi kallo, za ka ga mai waina ko mai ƙosai ko mai sayar da tuwo ta kama ɗan ƙauye da farin ciki da murna, sannu da zuwa, me za a baka? To in ka je neman takarda, wani za ka ga yana maka kallon da ka san ka shigo mishi da wani wari, ko ko ya ga ba ƙauye, ko ko ya ga wanda ba mutum ba, ya yamutsa huska, me za a baka? Wannan abun yana ci mu musu rai.
Gaskiya ne wannan.
Kuma sai a baka lokacin da zaka zuwa kana dawowa, za ka ga wani bawan Allah daga ƙauye ne zai tasowa, ya Allah ƙasa ya taho tun da asuba ne ya taho. Ka san mutumin ƙauye yana da irin wannan sara, in za a yi balaguro a hito tun da safe. Wani garin sai ga mota sai sati sati take shiga. To bawan Allah da ya bar wannan garin ya zo a mashi takarda, karta ce da sauransu, ya kamata a duba.
Gaskiya ne.
A nan ga tausaya ma 'yan ƙauye, su ne ƙasa. Waɗannan da kuke gani, manoman nan da kuke gani, makiyayan nan, su ne cibiyar ƙasa. Da ƙasar da babu noma babu kiwo, ba ita ba albarka. Ku duba mana Ethiopia da suke fama da wahala.
Gaskiya ne.
Ai a ce yaƙi kuma duka irin mafi yawancin wannan abubuwan ne, amma suna ƙoƙari kan ƙoƙarin su.
Gaskiya ne.
To shine muke ba 'yan uwan mu shawara, matasa, kada ku biye zuciyar wa'annan manya. In dai kai mai kishin ƙasa ne, ko da ƙasar ka baro, takarda ka ta faɗi, ka yi ƙoƙarin shiga da fita, ina ne aka aje wakilin ka a wannan ƙasar, ka yi ƙoƙarin yin ta, ka yi haƙuri da wulaƙancin da za su yi maka sun ɗauke ka ba ƙauye, saboda kai za ka yi kishin ƙasar ka, za ta ranga maka tunani da ƙasar ka. Ko da yaushe ka laluba za ta taimake ka da ƙarin bari in koma ƙasata. Za ka ga wasu san yadda irin wannan ba san yawan takardu. Ga mu nan da yawa mutane muna ganin su cikin Libya, Algeria, Nigeria, Kamaru, Saudiya, a cikin Nigeria, su ba su so a kira su 'yan Niger. Saboda sun yi sakaki, sun samu shekara da shekaru ba su da wannan takardar, ko ko an musu wulaƙanci saboda suna da takardar ga aljihu, tunanin su ba ta aiki. Takardar nan ba ta aiki ba ne dan uwana. Wannan abu ne wanda ya mana yawa, cin hanci da rashawa a Afirka, rena talaka kuma shine ƙasa.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Ƙwarai ko.
Abin da ya sa kenan. Amma kai haƙuri a matsayinka, kai ba wai ka hito ba ka yi vocal audio ko ka hito ka yi wani ɗan bidiyon ka kana nuna kishin ƙasa, a lalibe ka ƙarƙashin ka baka da takardar ƙasa.
Gaskiya ne.
Kar ka ce kai mai kishin ƙasa ne, baka da kishin ƙasa kwata kwata. Iya wuya ka yi haƙuri kamar zabi wulaƙancin da za su maka, ka samu wannan takardar ka sa aljihunka. A cikin Nijar kake, waje kake, haɗari ya iya samu ka wanda kana da rai kamar ka mutu baka iya magana.
Gaskiya.
Ta ina ne za a gane kai ɗan ina ne? Ko ko eh dan a cikin Nijar ne ka accident, ta ina ne za mu gane ɗan wani gari ne?
Gaskiya.
Sai mun dawo muna irin wannan wulaƙanci wanda ko tura ba su yin shi, wai sai ga an sa mutum da Allah mutum wasu ya ga address kinsa, kamar wani tsoho da na gani an turo cikin group, shi sun taho da shi daga Abuja. Ya ce shi ɗan gari kaza ne, sun kawo shi mai, wai suka ɗauke shi bidiyo, wai suna wai da Allah da Annabi za mu tahiya da shi a garin Yamai, kuma jihar su guda. Ku tafi ku ɗauke shi, tsoho ne, haƙarin shi ya ƙare, yana can har hayyacin shi ya fara hita, amma ya yi ƙoƙarin gayin ni ɗan ƙauye kaza ne. Bai kamata ba ce kun mishi bidiyo wai sai kun tura a duniya wai ƴan uwan shi zo su ɗauke shi Yamai. Tun da ya ce ɗan gari kaza ne, ku ɗauke shi ku tafi da shi. In kuka je can ku kai shi wurin polisai, 'yan sanda, gidan mai gari, sarki ne, sai ku kai shi ku aje shi, nan ne za a gano ko na ina ne. Kun ruha mishi asiri. Wannan taimakon da kuka yi kun ɓata.
Gaskiya ne.
Mu a kodayaushe Afirka ba mu neman ruha ma kanmu asiri.
Sai tona.
To rihin asirin ka farar hula ka kasance kana da takardar ƙasar ka. Kuma ku waɗanda ake ajewa cikin ofis, ku taimaki talakawa, ku nan ga taimaka musu, ku nan ga tarban su. Za a ga mai waina mai sai da tuwo ta yi tarban ɗan ƙasa, sannu da zuwa, me za a baka? Yadda za ka ba da kuɗi wurin sayan tuwon nan ma kuɗi ne zai ba da a bashi takarda, ba kyauta za a mishi ba.
Sosai.
Kuma haƙƙin shi ne. To ya kamata dan Allah da Annabi gwamnati ya diba irin wanga abu da ake ciki.
Sai ya ga yanzu in kana son takarda da gaugawa sai ka ba da cin hancin irin jika 5 kana neman fasfor ko jika 10. In ka je Yamai akwai wanda su aje ne suke, wanda su 'yan neman cin hanci ne, in ka ba da yau gobe ya fito. Ko ba gane ba? To kaga wanga ya kamata gwamnati ta yaƙi da irin wa'anga mutanen. Kuma kai da aka aje ka ji tsoron Allah. Wannan bawan Allah in ka gane baƙauye ne, ka taimaka mai, ka yi jihadi, sai ka rubuta mishi a kartin shi, fasfor ɗin shi, mai saye da sayarwa ne. Saboda wannan wulaƙanci da muka ɗauko na Afirka, wulaƙanta manomi da makiyayi bai dace ba. Su ne cibiyar ƙasa, sai da su za a ci gaba. Ka duba yanzu 'yan ƙananan bidiyo da ke hitowa daga China, America, a zo neman wani abu cikin haka layi layi za a bi, da an dubi wanga an gane manomi ne ko makiyayi ne, kai tsaye za a sa shi gaba dan a san gidan shi, a sallame shi ya koma wurin aikin shi. Ko malamin makaranta. Wanga uku babu mutanen da aka rena cikin Afirka malamin makaranta. Ko cikin taro ka je harkar gwamnati da ka ga mutum da ƴar costume ya kame can bayan taro, mushe ne, malamin makaranta ne. Kuma dan shi ka kai can sama har wajen shugaban ƙasa. Babu wanda kai wulaƙanta illa malaman makaranta da malaman addini da manoma da makiyaya. Duk inda suka zo neman alfarma a cikin ƙasar mu Nijar, da an kalle su za a musu kallo na wulaƙanci. Ba a tarban su sannu da zuwa, irin wannan kasancewa a rungume su hannu biyu, jarumai ne cikin ƙasa. To mu cikin Afirka, ni in ce dai Nijar inda na gani su muka ramma. Ko ba gane ba? To na ce ba da sana'a, na zo yin takarda, ka samu manomi. Lokacin Seyni Kountché kame ake yi Yamai da an yi ruwan shibka. Za a yin kame duka wani samarin da aka kama da an ga manomi ne a ɗauke shi a kai shi gona. Kenan wannan to sai suka bi wannan salon, in ka zo kana neman wata takarda, da an duba takardar babanka an ga manomi ne, an ga takardar ka, to kai wulaƙanci ya ƙare gare ka kasancewa. Ko ba gane ba? To da Allah da matasan masu karatu kan ku kai wannan matsayin, da Allah ku gyara mana irin wannan hanyoyi. Ku nan ga taimaka ma 'yan uwanmu 'yan ƙauye wanda sun hito, wataƙila ya hito ko kuɗin abinci baya da sai kuɗin wannan takardar, ya Allah ƙasa ya taho neman wannan takardar. Yana da kyau da Allah da ya shigo ofis ɗinka ya nemi wannan alfarma, na zo neman takardu ne, ka tambaye shi, ka aje ka san in kana tambayar wanda bai gane ba ko baƙauye ko mutumin da bai saba shiga wurin nan ba, da ya shiga zaka gane shi. To sai ka ce ya aje hankalin shi, fi sabilillahi ne kai zaka yi, me za a baka, me kake so, na zo yin karti, menene sana'arka, ban da sana'a. To dan Allah sai ka rubuta mishi saye da sayarwa. Kuma kar in ka je kada ka yarda ka yi takarda a ce maka bai sana'a, ka ce baka da sana'a, ka ce ni saye da sayarwa nake yi. Saboda takardar manomi ta kasance wulaƙantatta a cikin Nijar, a inda na ganin ƙasa ta kenan.
Haka ne.
Takardar mai kiwo ta kasance wulaƙantacce. Ko ba gane ba? To muna kira da Allah da Annabi ga matasa, duk in ka je yin takarda, dan Allah da Annabi kada ka yarda ka ce kai manomi ne, ko ka ce kai baka da sana'a, saboda suna ba matasa wahala wajen neman wasu takardu. Ko da ka yi karatu, sai an nemi takardar, kaga mahaifinka bai yi makaranta ba, bai yi wata sana'a ba, bai cewa ni in baka nake ne, a'a ni saye da sayarwa nake. Kawai dai mutum ya sukutum ya tsaye ce baya da sana'a. To kai bawan Allah da aka kwatanta maka ka sai ka taimaka. Ya tarda ka, ka duba dai ɗan ƙauye ne yana neman taimako, sai ka sa mishi saye da sayarwa. Kuma ina ba ku shawara matashi, duk inda kake, wannan takardar taka daga shekara 16 zuwa 17, da an same ka da takardar ka an san kai mai kishin ƙasa ne. Ba sai ka tsaya ka yi vocal ba ko ka yi wani bidiyo ka faɗi a'a ƙasar ka wace ce kai kana ƙarya ce wannan. Takardar ka kawai za ta baka iya wuya ko ka mutu ko an cire maka kai, ka kasance kana da takardar ka, ko da ta mutu ka bar ta aljihunka. Irin ambassador za ka zuwa ana maka kamun sakai na kashi kamar yadda ake mana Nijar, ka yi haƙuri da wannan wulaƙancin. Kuma kuma ya kamata ku gyara, ku gyara, ku ji tsoron Allah. Mutum ya zo neman takarda, wani daga ƙauye yake, in misali mu da ke ƙasashen waje, wani daga wani garin yake, wani daga wata unguwa yake mai nisa.
Gaskiya ne.
Saboda Allah, mai takasin da ya kai shi bai iya dawowa, ko in ya samu wani ya Allah ya ɗauki ɓarawo. Ya cika lokaci, ka bani sati na dawo, ka ce in dawo 12, na taho 12, ka ce min sai ƙarfe 3. Nan zan zauna, aiki na baro na zo. To sai ka duba wani hali nake ciki, a wace ƙasa ce nake, kuma ƙasar nan wani hali take ciki. To muna ba da shawara dan Allah dan Annabi ga wanda ya kasance ma'aikacin gwamnati ne ta fannin takarda, ya nan ga taimaka ma 'yan ƙasa ba su takardu da wuri, ya nan ga taimakawa gyara takardun 'yan ƙasa wanda ba su yi makaranta ba, su ce ba su da sana'a. Ku nan ga jin tsoron Allah, kai ma jihadi kai, in ka samu tsaye saye da sayarwa ka taimaka mai, Allah zai biyan ka. Ka hudda shi daga wannan wulaƙancin da ɗiyan shi za su samu da jikokin shi. Kuma kai ma matashi, hanzu yana ƙara jinjinawa, kada ka yarda ka je yin takarda ka ce baka da sana'a. Ko da kake ka ce ko baka iya komai ba a rayuwarka, ka ce ni ina siye da sayarwa, ɗan kasuwa ne kawai.
Irin kasuwancin, miye kasuwancin ka? A in sayo shanu in kai garin mu, koko in sai awaki, koko in sai kaya zuwa Kwatano, Najeriya, ina ne. Kawai ka ce kai sana'a kake nan, kana da sana'a zuwa da sai da sayarwa. Saboda wannan mutanen ba kowanne ke jin tsoron Allah ba. Da ka ce baka da sana'a, ka sani za a rubuta maka manomi, ka sani kuma ka ɓata ma ɗiyanka takardar su. Ko sun samu biyan buƙata sai sun sha wahala. Kuma muna roƙon ku manyan mu, ku duba ga matsaloli da muke ciki na irin jakadunmu da kuke ajiya na waje, su ma ya kamata a ajiye mana na kirki, wanda da mun zo, saboda wasu na hitowa daga ƙauye, wani daga wata unguwa mai nisa, ka zo neman takarda a baka sati, in ka zo satin ma ya Allah a ƙara maka wasu awoyi. Ya kamata a gaya maka lokacin ka na gaskiya wanda za ka samu takardarka ka koma wurin aikinka.
Gaskiya ne.
Kuma matasa, ina ba ku shawara, dukkan wanda ya kai shekara 16, 17, duk inda yake bar ihun ɗan ƙasa ne shi, sai ya mallaki takardun shi, ko da carte ce. Ko da carte ce, in ka sa ta ga aljihunka, passport ɗinka, ID card kenan dai, carte, to ka kasance kai na ɗaya mai kishin ƙasa a matsayinka na farar hula. Ba ka laɓewa kuma kana yin vocal kana zagin ƙasar ka ta yi tauri, saboda mu 'yan Nijar mu ke ja maka mu zagi. Ka gane? Ka duba yanzu matsalolin da ke akwai irin arewacin Najeriya, mun ɗauko su mun zuba su a Nijar, tsananin rashin kishin ƙasa. Muna wai da kai ɗan nema kana Algeria, Libya, Saudiya, France, za ka aika ma mawaƙin Nigeria 15,000 ya yi waƙa ya zagi, an zagi Mahamane Usman, an zagi Bazoum Muhammad, an zagi wa ke da suna, na faɗa muku Mamman Usman ko wanga ministan gida ta ɗan garin Maraɗi, an mushi waƙa an zage shi. To wannan yana na ɗaya daga cikin rashin kishin ƙasa kwata-kwata.
Wannan bai
In masu kuɗi ne suke yi, 'yan siyasa ne suke yi, ya kamata matasa mu daina kuma mu nemi wasu waye asalinsu masu wannan ba da kuɗin ana zagan mana shugabanni. Gaba gaba malaman mu za mu koma mana zagi. Wannan duk ɗaya ne. Kuma haka tsaya kana sauraron wannan waƙai, to ka sani kai baka cikin mutane masu kishin ƙasa. In ka ba da kuɗi aka yi zagin ma shugabanka, ko ko ka tsaya kana sauraron wannan waƙa, ko ko ka goya ma mawaƙin baya. Ka ba mawaƙi kuɗi ya waƙe mutumin da kake so, waƙa ta adalci, wane gwarzon duniya, wane mai kaza kaza, amma ba a mashi zagi ba. Kai in ka ji wata waƙa da aka yi ma Bazoum da Mamman Usman da Seini Umaru, abin sai ya baka mamaki, abin da ba mu san shi ba cikin Nijar. Amma wasu muna ihun vocal da 'yan bidiyoyi, mu kishin ƙasa muke, ƙarya ce. In muna son mu yi kishin ƙasa, mu nemi wa'annan mutanen masu ba da wannan kuɗaɗe ana zagin shugabanninmu. Mu kasance muna da takardu cikin aljihunmu. In kana son ka yi farfaganda cikin ƙasa, ka kasance kana da takardun yin su. Baka da takardun yin su, kada ka saki ka fara ɗaga murya kana nuna kai ɗan farfaganda ne cikin ƙasar ka. Dan ka taka doka. Wannan ba haka ake kishin ƙasa ba. Saboda Allah ya kamata matasa mu duba, mu bar aika kuɗi ana ma shugabannin mu muggan waƙoƙi ko ana zagin su. Ni dai shawarwarin da zan ba da, kuma wagga shawara ne ta ƙarshe, kada ka yarda da Allah, abokina, ɗan uwana, yayana, ka kasance ka je yin takarda ka ce baka da sana'a. Dan Allah ku ce kuna siye da sayarwa. A'a, ni gyaran motoci nake, wata dai sana'a dai. Kada ka yarda. Kuma kai ma wanda ke cikin ofis, muna baka amana, muna baka shawara da in bawan Allah ya zo ka gane baƙauye ne, ya ce bai da sana'a, ya Allah bai ji ba irin saƙon wannan, dan Allah da Annabi kai in ka je ka rubuta mishi saye da sayarwa, ka taimake shi, ka taimaki iyalin shi, ya yi ka ja ma iyalin shi matsala. Kuma muna kira ga gwamnati, dan Allah dan Annabi a bar wulaƙanta manoma da makiyaya da malamai. Tun daga na boko zuwa na Alƙur'ani. Manoma, makiyaya an san su ƙauye suke. To wai ɗan birni ko da a titi yake zaune da ya ga irin wannan mutanen sai ya ga yana masa kallon waɗanda ba su waye ba, su san komi ba.
Haka ne.
Kuma kaga wannan duka na ɗaya ne wanda za a ca baka kishin ƙasa.
Gaskiya ne.
In kana kishin ƙasa sai ka san darajar malamin ƙasar ka.
Sosai ma.
Ka san darajar makiyayin ƙasar ka, ka san darajar manomin ƙasar ka, ka san darajar takardar ƙasar ka, za ka cika mai kishin ƙasa.
Gaskiya ne.
Amma mun zube ga baki ɗaya, sai ga ka taso daga Côte d'Ivoire, Ghana, sai an maka takarda wai ta mai yin aiki awa 12 ta ida.
Ta ida.
In ka shigo daga Libya cikin mota ka yadda ga titi, in ka zo nan Libya sai kai ta ko Algeria ko da irin Ghana, Côte d'Ivoire, kai ta harkokinka. Ba ka da wasu takardu sai an buge ka ko ka mutu, wai a nan ga a zo bidiyon ka ko hoton ka wajen Allah da Annabi wanga muna neman yan uwan shi ya ce kaza kaza. Bai kamata ba. Iya wuya duk wulaƙancin da za a maka ka bar su da Allah, ka kasance da takardarka ga aljihu za ta nuna maka kai ɗan ƙasa kaza ne. Tana ƙara maka ƙwarin gwiwa ga zuciyarka, kishin ƙasarka, rashin mancewa da ƙasarka, tausaya ma ƙasarka. Kada ka biye wa'ancan manya masu rigar kariya da takardun da komai suna sawa ana cutar Nijar, kamar yadda ake kashe mu, ake sa mana hargitsi cikin ƙasa. Kaga da takardunsu, amma manya ne ba su da kishin ƙasa. To mu ya kamata talakawa mu yi kishin ƙasa da kanmu da kanmu.
Gaskiya ne.
To irin shawarar da zan ba matasa kenan.
Harkar takardu tun daga gwamnati zuwa mu matasa, da Allah mu ga hanyar da za mu kasance masu kishin ƙasa duk inda kake. Saboda da yawa za ka ganin su ba su san a ce ɗan Nijar ne, saboda ba su yi sabon riƙe takarda ba, ko wasu riƙe takarda an kama su an wulaƙanta su. Wannan aje wannan wulakanci rubuce yake, kai dai takardar ta kasance tana ga aljihunka.
Ƙwarai ko.
Iko ko na ina ne in ya kama ka da takarda ko ta mutu, kana samun sauƙi fiye da babu In baka da kai ka taka doka.
Fiye da babu, haka ne.
Kamata ya kasance shekara guda zuwa wata 6 har biyu ma ya kasance yana iya yi gare ka. Kaga an yi zaman shi Algeria, har yanzu doka ce suna sa mutum kaso rashin passport da visa. Haka muke tsakaninmu da su. Wannan dokar ƙasa da ƙasa ce, ko mu ce dokar duniya. Amma duk mun kasance mu ɗan Nijar da muka nuwa kamar muna da takarda ne, rashin zama lafiyar mu da rashin wulaƙanta bil'adama da ba mu san shi da shi ba. Inda kace kai ɗan Nijar ne, ana riƙon ka hannu biyu biyu. Ku bar laɓewa da wannan, wannan daina cikin rashin kishin ƙasa. Yin takardar nan ka sa ta aljihunka ita ce kishin ƙasa, nuna kai ɗan ƙasa ne. Ko baka yi magana ba, ka lalaba takardar ka, ka ji ta aljihu, to ka san kai mai kishin ƙasa ne. Ba kai sai ka yi vocal ba ko ko wani ihu can ya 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 na ka ce kai kishin ƙasa kake. Ba haka ake kishin ƙasa, Malam Shaibu.
Gaskiya ne. To masu kallon, da fatan dai a kiyaye kenan, kuma da fatan za a gyara a yi ɗan ƙayan takardu idan za a fita ƙasashen waje da sauran, ko a gida kake ya kamata a ce.
Ko a gida ma ya zamanto dole ya kasance, saboda doka daga gida take tashi. In ba kai da yanzu sai ka ga matasa a gida, ka ƙirga matashi 100, wataƙila 80 ba su da takardu.
Sosai ma.
Wallahi sai ga 20 sun baro takardun gida. Kuma wanda an yi magana ƙasa sai nuna shi mai kishi ne, ba ka da shi kwata
Wani ma ya kasance yana da, to ba zai yawo da su ba.
Yo, rashin kishin ƙasa ke.
Ka gani.
Kenan ka an iya gamuwa da kai, kai talaka, a cuta mai uwanka talaka, wani ya zo daga wata ƙasa, kamar yadda muke kama irin 'yan ta'adda a ba su masauki da sauransu.
Gaskiya ne. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai inda muka abin gashi kenan, kuma ga lokaci yanzu suna hararan mu, amma ya kamata gaskiya mu gyara, a dage a dinga yi. Kuma wanda ake zuwa wajen ku, ya kamata a ce idan mutum ya zo da buƙata ya kamata ku daidaita mai, ba ku saka mishi manomi ne, ku saka mishi ɗan sana'a ne. Kun ji ta bakin dai Malam Rabi'u kamar yadda ya faɗa a maganar mata baya, ya kamata a ce an gyara. To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka za mu kawo ƙarshen shirin na Ra'ayin Matasa kenan, sai ka yi ban kwana da masu kallon mu kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To masu kallon mu da sauraron mu, a madadin abokan aiki na, ni Sha'ibu Muhammad ke muku ma'assalama, ku huta lafiya, tare mana mako mai zuwa.